Baba, Ummi ta mutu baba. Baba, Ummi ta mutu.
Fa'iza! Fa'iza! Haƙuri za ki, Fa'iza. Ni ma wannan tallan da nake ɗora miki, ba a san raina nake ɗora miki ba. Ba mu da shi ne, Fa'iza. Ba mu da cin yau, ba mu da cin gobe. Kuma zumuncin nan na yanzu ba ba mu ake ba. Da wannan gyaɗan muka dogara, in kin samu kin siyar mu ci abinci. Ki haƙuri. Kuma wannan labari da nake ji na fyaɗen ƙananan yara da ake yi, shi nake tunani. Dan Allah da Annabi Fa'iza, in kin tafi tallan nan ki dinga kula da waɗanda za su yi kiran ki siyan gyaɗan nan, kin ji ko? Kar ki janyo wani abin magana. In wannan abu ya faɗa kanki Fa'iza, ai sanadin mutuwa ta ta zo kenan. Ki yi haƙuri, ki ɗauki gyaɗan nan ki tafi talla don mu samu abin da za mu ci da yamma. Kin ji ko? Gashi.
Wannan al'amari. To wai yanzu mai gida, haka za mu zauna mu zuba wannan abin idanu? Ba ka gani tun da abin nan ya faru, Maryam ba a san inda take ba. Ta bar gidan nan, ba a san yanzu inda za a same ta ba. To yanzu wannan al'amari ai ba zai mu zuba idanu haka shi kenan mu ba mu da yadda za mu yi ba. Dole al'amarin nan mai gida ya kamata a danganta shi ga hukuma. Idan suna ganin sun fi ƙarfin mu, ai ba su fi ƙarfin Allah ba. Hukuma kuma uwar kowa ce. Saboda haka ya kamata a danganta al'amarin nan da hukuma.
Delu, wannan magana ta ki gaskiya kika faɗa. Amma babu abin da za mu yi, ko ba gaskiya ba, da matasa, da mu manya-manyan da mata mu tsira addu'a. Kuma dole ne mu sanar da hukuma. Dole mu sanar da hukuma.
Ya haƙuri.
Mutum idan yana ganin ya fi ƙarfin mutum, bai fi ƙarfin Ubangiji ba.
Ya haƙuri.
Saboda haka dole ne za mu haɗa da mu da matasanmu da sauran a wani mu dinga addu'o'i. Allah sai mana magani.
Amin, alaikum salam. Sannu ku, yawwa. Lafiya lau.
Da godiya. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Wai yaron nan ba a yi mar wanka ba ne ko kai aka yi? Na ce a dinga yi masa wanka idan ina irin wani abu na a yi masa wanka ko ya dan samu damar bacci da
Ai shi ne fa.
Allah mata rahama.
To shi kenan.
Allah ya saka da alheri.
Sannu, Allah ba da lada. Kai, wannan al'amari, wannan al'amari. Ya haƙuri.
Fa'iza, ki haƙuri. Har yau baki daina kukan nan ba, ni ma kuma kukan nake yi, Fa'iza. Wannan fyaɗe da aka yi ma wannan yarinya Ummi, Ubangiji Allah ya saka mata. Allah ya saka mata. Allah ya bi mata hakinta. Ubangiji Allah ya tona musu asiri. Allah ya mata sakayya. Amma hukuma tana nan za ta yi aiki a kai. Ubangiji Allah ya saka mata.
Tabbas kaka, duk wanne wannan abun Allah yana kallon su.
Hakika.
Kuma sun manta da Allah, tabbas kaka, Allah bai manta da su ba.
Haka yake.
Na san kuma dole hukuma ta ɗauki mataki a kansu. Na san dole sun ɗanɗana kuɗansu.
Haka ne.
Da haka ki yi haƙuri, Fa'iza.
Ne masu karewa. Wannan abu bai yi daɗi ba. Wannan abu bai yi daɗi ba. Ai dole ne kai kuka ka koka, ba wani abu kake koka ba, kanka kake kokawa.
Kaki, haba. Ai Alhamdulillah damuna bana. Saboda duk mutumin da Allah ya sa ya riga ya noma, wato bana zai samu. Kai. A'a. Kai ka gairinta. An wayi gari iska ta kamun da wannan abu ne. Bismillahir rahmanir rahim. Saboda irin wannan yanzu zabi sai su zo su cinye zabin mala. An gani? Na? Hafsa, lafiya dai?
Wai Umma na kira.
Hamma ce take kira? To amma dai bari mu je. Allah ya sa lafiya. Ai ba kin ga duk inda kika je idan kike gidan tururuwa kin ji ko? Ki daina bi ta kai kin ji ko? Zo mu je. A'a, Allah dai ya sa lafiya.
Ku kwance mun su. Kuna yara da ku kuke ƙoƙarin saka kanku cikin musifa ko? Kuna zaune lafiya cikin karkara. Kun wani tako kafa kun to bincike. To tun wuri ina mai sanar da ku, ku janye wannan binciken. In ba haka ba, sai na sha jinin ku ɗaya bayan ɗaya.
Wallahi kai yaro ne. Ba dai ka kawo ba? Me yasa kun nuna mun fuskokin ku? Lalle kun tabka babban kuskure kun nuna mun fuskokin ku. Idan magana kisa ce adama tunda kun da kashe mu. Amma ku sani cewa wannan yaron da kuka wani aikata wannan abun ba ku ci banza ba.
Kai dakata!
Dole ne mu ɗauki mataki akan ku wallahi.
Har ka isa ka zo wajen nan kana ɗaga mun murya?
To kai waye?
Yau zan ga waye babanka a garin nan. Ku ragargaje mun su kafin na dawo.
Assalamu alaikum. Umma. Kuna lafiya? Alhamdulillah. A'a muna gida. Gani ga ta ma muna zaune a gida. Eh ai tunda ana hutu. To alhamdulillah. Kyakkyawan labari. A to bari in gaya mata mu shirya komai. Insha Allah. To Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. To ki albashirin ki fa.
Wai su waye ne?
Umma ce ta kira ni. Ta ce da mamaki suka so ma su bamu. To kuma amma yanzu sai suka ga dai ya kamata su sanar saboda ba su san me za a yi tanadi ba. Yanzu haka suna tasha za su yi tikiti za su zo gidan nan. Kuma kin san menene? Idan suka zo sati guda za su yi.
A ina?
A nan gidan.
To.
Saboda a samu dai an ma mu ji daɗi dai. Ana wannan abun nan hutun nan su ga su ma an zauna an daɗe da su a gida. Da haka yanzu sai a shirya dukkanin abin da ya kamata a tare su. Mu fara shiryo komai da ke kuma mu tafi mu je mu taro su tun daga tasha.
Ni fa ka sani fa gaskiya. Gaskiya ni ka san wancan zuwan da suka zo fa sai da na kwanta rashin lafiya saboda aiki. Shikenan ba ni da yancin kai. Tsaya kaman wata soja tsikama tun safe.
Huwaila, yanzu me kike nufi ai kenan? Kin ce min gasa a tasha za su taho kuma ki riƙa magana in sun zo za ki sha wahala.
Gaskiya ma ka gaya musu kar su zo. Don gaskiya ba zan iya ba. Sai in zauna in ta fama da aiki tun safe ba hutu. Gaya musu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma na ce layi ya zo kanku ne?
To da Allah ku yi haƙuri, ba sai kun sai tikitin ba. Saboda mun ɗan yi magana da ita, ina jin ko akwai uzuri na larura irin tana ta nuna dai ba ta da buƙatar ku zo a irin wannan lokacin. Eh, a bari kawai in ya so in Allah ya raya mu zuwa wani lokacin. To shikenan. Eh, saboda kar a zo kuma ya zamto ba a ji daɗin zuwan ba, ba a samu abin da ake nema ba. Eh, in akwai buƙatar haka insha Allah, to in ya so shikenan na taɓo ku in Allah ya yarda. Eh, to shikenan, a yi haƙuri fa. Tunda ita za ta sauƙi mutanen kuma ta ji ba za ta iya ba, to ina ganin ba komai, ba komai. Gaskiya ne mamaki.
Me ya faru?
Haba. Ba daɗi. Yanayinsu ya nuna gaskiya ba su ji daɗi ba.
Ai ban gane me kake son ka faɗa ba. Dan na faɗa yanzu ban ina da matsala.
Bai kamata ba dai, iyaye ai iyaye ne, ko ba haka ba?
To ni da gidan mijina ba zan huta ba?
To amma wa ya ƙi ga iyayensa?
Iyayena ko iyayenka?
Ummar ki ce fa, mahaifiyarki ta ce za su zo su miki sati ɗaya tunda daɗewa suke ba a gamu ba. Kuma kika ce ke kin gaji.
Ya kashe ni. Wayyo Allah na. Ya za ka kai min haka? Eh? Ya za sai ka ce umman ummata. Kuma ka ce su koma?
To ummar ki ba ummata ba ce?
A to ni sai ka bambanta min da bambanci ya. Na shiga uku, ka kira min ita ka ce za ku zo.
A to.
Na shiga uku. Kai musu waya ka ce su dawo.
Ai ko sai dai ki haƙura sai baɗi. Ja'ira. Wato ummar ki tafi ummata ko? To ba ki ganta ba.
Ani ka cuce ni, na shiga. Umma fa, ummata fa.
Wato rashin mutuncin kin da dama naki akan iyayena ne. Wato iyayena yake nufin sun tuburbuɗa ki ko?
Sai ka bayar, sai ka yi min bayani.
Sun hafa miki gandareren da ina nemo ana kami kina ci kina ƙoshi, za su zo, wato kar su zo. To uwarki ce bata ba, ja'ira.
Ni da wallahi a'a.
Kadan baba
Ummata za ka ce min ummata, ya sai ka bambanta ummanka daban ummata daban kawai sai ka
Za ki ga umma yanzu ma zan buga musu zazzafan text message in gaya musu in ce har abada ka su ƙara sai idan kin zo.
A akan me? Ummata ce fa.
Ko ummar wace ce?
A umma.
Da kin zaci ta uwar ce, to uwarki ce bata ba, ja'ira.
A wallahi ni.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Fadima, ya haka? Kin zo min a cunkushe sai fushi ke kina cika kina batsewa. Ba yanda ban yi da ke batun kafin ki fita. Ki haƙuri, ki haƙuri, inda duk zaki je ma babu mutane. Kika ƙi fi sabilillahi. Ko dan wannan uwar ranar da ake balbalawa ya kamata ce kin zaman ki a gida. Amma kika ce sai kin fita. To haka kurin kuma ba ni ne miki laifi ba sai ki dai ki riƙa min kumburi.
In na ce maka ban takura ba akan wannan cutar coronavirus din, wallahi ƙarya ne maka. Haba, da hanyar da nake tunanin za ta bulle an toshe ta. Duk wani samun kuɗi komai ya tsaya, an rufe boda, an rufe komai na ƙasar nan. Haba dan daraja annabi. Wannan masifa har ina? Sannan ɗan event center ɗin da nake takama da shi an rufe shi. Saboda Allah, idan fa aka ce maka mata ba bid'a fa ba kanta.
Ke kina magana event center da har harkokinki na neman kuɗi sun tsaya, iya naki kenan. Duniya ce ta tsaya cak a irin wannan lokacin, aka ce kowa ya zauna a gida. Da yawan mutane sun rasa abubuwa kala-kala. Da yawan mutane sun rasa rayukansu, wanda su ma suna da buri irin naki, da wanda bai kai naki ba da wanda ya wuce naki. Amma da wani al'amari ya taso haka aka haƙura. Yanzu abin da nake so ki fahimta, ke yanzu kina tunanin kin rasa wani abu na duniya, to wani duniya ce ma ta rasa shi gabaki ɗaya.
Ah, wanda ya mutu ya riga ya mutu. Wanda ya mutu sai dai a ce Allah ya ji kansa, amma mu kuwa fa ai neman kuɗi yanzu aka fara.
Amma ina so ki fahimci wani abu. Wannan annoba ce ta duniya da ta shafi kowa, da kuma babu wanda ya shirya mata, babu kuma wanda yake fatan haka ta kasance a tare da shi. Ta riga ya ta zo. Ki tuna irin mutanen da suka rasa rayukansu a sanadiyar wannan ciwon. Ke kina faɗin haka ne saboda baki ga ciwon ƙuru-ƙuru ya zo inda kike ba. To ki gode wa Allah da ma Allah yake a musulma. Har za a iya miki bayani za ki iya ganewa. Matakan nan da likitocin nan suke ta bayani shine kawai hanya mafi sauƙi da za a kare kai daga yaɗuwar wannan ciwo. Mu zauna a gida, mu ga abin da hali yayi, mu ci gaba da wanke hannuwanmu, muna rage shiga cunkoso, mu riga yawaita alwala. Ke fa yanzu kina gida, lokacin da aka ce a zauna a gida, wasu ba sun tafi cirani, ba masu da gidan, ba su ma san ina za su ba. Da kuma haka ta faru yanzu su biki tunanin yaya rayuwarsu take ciki ba a yanzu. To ki gode wa Allah da Allah ya baki gida, kina ma da miji. Dan kin rasa wani abu na duniya na 'yan kwanaki, wasu sun rasa da yawa a duniya gabaki ɗaya, har da 'yan uwa musulmai.
Saboda haka mu jira mu ga sakamakon da Allah zai yi, mu ci gaba da addu'a kuma mu lazamci istighfari. Babu abin da baya magancewa. Insha Allah wata rana sai labari.
Haka ne. Kuma na yarda da maganganunka, na kuma gamsu. To, wannan masifa dai da ta zo, Allah ya mana maganinta. Allah ya kawo ƙarshen wannan coronavirus ɗin. Wallahi ka sa hankali na ya kwanta. Da fatan dai ka ci abinci.
Na ci mana, aikin cika min tumbi na tun kafin tafiya, gashi sai ruwa nake aika. Eh? Allah ya sa mu dace. To masha Allah.